بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu sauraron mu, muna sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara ba mu dama da kuma lokaci domin mu zo mu ci gaba da ba wa janabin annabi kariya da kuma tona asirin dukkanin wani wanda yake yi wa annabi hasada. Domin duk daga lokacin da ɗan adam ya kasance babu wanda zai yi wa hasada sai manzon Allah, to mu wannan abokin rigima ne, kuma ba ma son shi, kuma sannan ba ma ƙaunarsa. A kowa saninsa ne, ya san akan maganar da muke yi, duk wanda yake bibiyar mu, akan mas'alar da ta shafi halittar da Allah ya wa manzon Allah daga haske daga gare shi. To alhamdulillah, sai a salafawa, ko kuma in ce karan salafawa, ya fito yana maganar cewa shi bai yarda Allah ya halitta annabi da haskensa ba. Ban sani ba ko dan saboda jahilci ko kuma saboda a'a hassada, kuma menene abin da ya ja wannan matsalar? Kiyayyarsa da Shehu Ibrahim. Kiyayyarsa da Shehu Ibrahim, wanda kowa ya san dan tsawon shekaru yana zagin Shehu Ibrahim. Ƙarshe sai yake cewa duk maulidin da aka haɗa shi aka karanta Faidul Ahmadi, to ba maulidin annabi aka yi ba. Ma'ana an karanta shirka, sannan an karanta kafirci a wannan maulidin. Kowa ya san wannan magana. Sannan ya yi tahaddi cewa a kawo masa malamin musulunci ɗaya bayan Shehu Ibrahim wai da ya kawo wannan hadisin a cikin littafinsa. To alhamdulillahi, duniya ta sani mun kawo kuma mun yi bayani dalla-dalla, duk masu neman gaskiya sun fahimci ina maganar take. To yanzu kuma a maganar da za mu yi kai tsaye, kamar yadda na rubuta, mahangar sahabban manzan Allah akan hasken manzan Allah. Shin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da sauran waɗanda suka lokacin da an aka haifi manzan Allah a gaban su, me suka faɗa akan hasken annabi? Me suka faɗa akan hasken manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Duk wanda ya bi karatunmu na jiya ya ji mun yi karanta maraji'ai sosai akan abin da ya shafi wato hadisin Sayyidatina Aisha radiyallahu ta'ala anha da take tabbatar da cewa manzon Allah sallama in yayi gumi ma haske ne ma yake fita ta wannan gumin na annabi. Bayan kanshi da malamai suka tabbatar cewa kanshi ne yake bubbuga ta jikin gumin manzon Allah, to kuma ya inganta gashi sai da Aisha ta ce idan annabi yayi gumi sallallahu alaihi wasallama a gabanta akai, tace ta ringa ganin wato wannan haske yana bubbugowa ta jikin gumin manzon Allah, dan a nuna maka annabi haske ne shi kansa. To alhamdulillah, duk da muka kawo wannan babu wanda ya tari a cikin salafawa, ballantana ya ce ƙarya muke ko kuma babu wannan hadisin wanda yake nuna as-sukutu ridan, sun yarda da akwai, to mun biyo su bashi. Sannan abin da nake so na shige gaba da shi wanda na ɗauko cewar matsalar karanta littafin Ruhul Faidul Ahmadi a gun maulidi ba a da maulidi, saboda matsala ce ta musulunci da kafirci. Ma'ana duk wanda ya yarda da ma'anar hadisin Jabir ibn Abdullahi Ansari cewar kafiri ne ba musulmi ba ne. To abin da muke so salafawa muna ƙalubalanta su kamar yadda a wancan lokacin muka ƙalubalance su, suka kasa zuwa su tabbatar mana da abin da muka ƙalubalance su. Abin da suka ce babu muka ce da akwai, abin da muka ce babu kuma ba su isa su tabbatar da shi ba. To don haka yau ma ga wani ƙalubale zuwa ga dukkanin salafawa, shine da suke cewa ma'anar hadisin kafirci ne. To muna so su gaya mana malami ɗaya daga cikin malamansu, tun daga kan Ibnu Taymiyya, tun daga kan Ibnu Taymiyya tsohon Harrana, Har izuwa kan Muhammad, har izuwa kan Usaimin, ko kuma in ce Bin Baz, wanda ya fahimci cewa ka yarda hasken Annabi shine aslul anwari, ka yarda hasken manzan Allah shine ya rigayi duk halittar Allah, ka yarda hasken Annabi haske ne daga hasken Allah da Allah ya bawa manzan Allah, cewar yarda da wannan kafirci ne, shirka ne. To ina ƙalubalantar dukkanin salafawa su kawo mun malami ɗaya daga cikin manya-manyan malamansu, tun daga kan Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, Ibn Rajab al-Hanbali, wane ne, Zahabi, dukkan su gaba ɗaya har izuwa kan Bin Baz, wanda ya fahimci cewa yarda da hadisin Jabir da ma'anar hadisin Jabir kafirci ne, har da za su ringa kafirta mu. Muna son salafawa, ba tsoro za ku yi ko ku yi shiru kamar yadda kuka saba ba. A'a, so muke ku kawo mana malami ɗaya. Sai Usman shi kaɗai ne ya ce kafirci ne, kuma da yake wawaye ne saboda ƙiyayyar Annabi ta cike musu zuciya, maimakon su kira shi tunda karan farauta su ne, kaga wannan magana ba mu da magabaci kanta, dan haka ka dai faɗi ra'ayinka. Amma batun shirka da kafirci sai suka biye mai, ah, shirka ne da kafirci. To daga yau muna so su tabbatar mana a dukkanin malaman su, su tabbatar mana malami ɗaya da ya ce yarda da hadisin Jabiru kafirci. Mun yarda da akwai malaman da suka ce maudu'i ne, suka ce munkari ne, suka ce kaza, amma an tabbatar da ma'anarsa kamar yadda su al-Imam Zurqani da sauran daga cikin malamai da yawa suka ce ma'anar hadisin ta tabbata, ko da isnadin sa yana da matsala, ko da sukarsa da malamansa suka yi, malaman hadisi suka yi, amma hadisin za a karɓa duba da ma'anarsa ta yi daidai. Wannan da akwai malaman da suka tafi a haka. Dan haka menene hadafin salafawa? Hadafin salafawa su ne ɓata janabin Annabi. Suna ta maganar cewa ya za a ce an halicci Annabi daga haske, bayan duk ɗan adam ɗin da ka sani a duniya daga nuɗufa aka same shi. To da haka suna so su shigar da Annabi wannan zirin, saboda duk tunanin basalafe ba wahabi da shi da Annabi ɗaya ne. Kawai abin da ya ɗauka kenan, kuma abin da ya imani da shi kenan, cewa da shi da Annabi ɗaya ne. Bambancin su, Annabi ana masa wahayi, shi ba a masa wahayi, amma in ka cire wannan ba su da bambanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk ba salafe, duk ba wahabe akan wannan fahimtar yake. Da haka shi yasa Bin Baz, kamar yadda na ji a ɗaya daga cikin gwarazan ma'aiki, a Sayyidi Umar Bashir a Namisau, yayi karatu akan wannan matsalar. To sai na ga sun yi shiru, to ya kamata ni ma maimaita ta akan matsalar abin da ya shafi janabi na wato hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yake cewa aka tambayi Bin Baz, ya Bin Baz, me zaka faɗa akan mutanen da suke maganar an halicci Annabi daga haske? Sai Bin Baz ya ce, amma ma ya ƙulun nasu, ya ce abin da mutane suke faɗa min annahu khuliqa minan nuri, cewa an haifi Annabi daga haske. Ku ji wannan maganar Bin Baz ce, cewa an haifi Annabi daga haske, abin da mutane suke faɗa cewa an haifi Annabi daga haske. Sai ya ce hadha kulluhu la asala lahu, ya ce dukkanin wannan maganar ba ta da asali sam. Kaunuhu khuliqa minan nuri, ya ce kasancewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an halicce shi daga haske, awwal ma khuliqa nuru Muhammadin, cewa farkon abin da aka halitta hasken manzon Allah. Sai ya ce hadhihi akhbarun mawdu'a, ya ce waɗannan labarirrika ne waɗanda suke na kuce, la asala laha, wanda ba ta da asali sam, wala asasa laha annabi, sannan ba ta da foundation daga Annabi, bal hiya mawdu'atun wa makdhubatun ala annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace kai wato ƙarya ce ake kirkira ta ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kun ji wannan maganar? To kun ga da sai ya tabbatar da maganar, yayi maganar sa a hankali har ya ƙare ta.
Amma saboda me hadafinsa? Ya ci mutuncin manzon Allah. Muna son salafawa ƙananan 'yan iska su fito ga malamin su da yake kwaciba wa annabi kwaɓa, yake zagi zagi mafi muni Bin Baz yayi wa manzon Allah. Kuma wannan zagin da Bin Baz yayi wa annabi, Abu Jahil bai yi wa annabi irinsa ba, Abu Lahab bai yi wa annabi irinsa ba, Asi dan Wa'ili bai yi wa annabi irinsa ba. Dukkanin kuffar Quraishu babu wanda yayi wa annabi zagi irin wanda Bin Baz yayi masa a wannan magana. Da sai ya bar maganar haka, amma me sai ya kidenawa, sai ya ce wa kadhalika qawluhu, faɗin sa cewa khuliqa minan nuri, an halicci annabi daga haske, la asala lahu, ya ce bai da asali, bal khuliqa min ma'in mahinin. To ga zagin, khuliqa min ma'in mahinin, an halicce shi daga ruwa. Wai annabi fa an halicce shi daga ruwa mahinin. Menene ma'un mahin? Ruwa fa wanda yake na ƙazanta, ruwa wanda yake kaskantacce, ruwa wanda yake mai dauɗa. Minti ina zuwa. An halicci manzan Allah sallama, yake tabbatarwa cewa an halicci annabi, wai annabi da wannan ruwa. Abinda Bin Baz ya faɗa kenan akan janabin annabi Muhammad. Kai Usman, mun taɓa jin ka fito kayi inkari akan wannan. Idan soyayyarka da annabi ta gaskiya ce, ga wani yana ƙazarta asalin manzan Allah, yana nuna cewa an halicce shi daga ruwa wanda yake na ƙazanta. Me wai kawai dan ya ruguza wancan hadisin na Jabir shine kawai magana, ya ga ya zagi annabi. Wannan fa tana daga cikin fatawar Bin Baz wanda ya bayar akan rushe hadisin Jabir. Sai ya ce mislu ma khuliqan nasul akharun, dan ya ƙara fito maka zaki, ya ce misalin yanda ake halittar mutane baki ɗaya daga ruwa na ƙazanta, shi ma annaba haka aka halicce shi. Haka Bin Baz ya faɗa. Kai maganganun da ya faɗa a gaba ba su da daɗi, su khuliqa min ma'i Abdul Muttalib wa min ma'i Amina ummihi da waye, maganganun ba su da daɗin faɗa da fassarawa. Amma dai mun yi isharar su su gane ga inda kai Usman idan kishinka da annabi na gaske ne, ga inda ake gaya wa annabi mummunan magana wajen a kore asalin annabi, kuma a zo a tabbatar da me, a zo a tabbatar da wannan kazanta da ake so a nasabtawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. Da haka wannan ƙalubale ne zuwa ga dukkanin salafawa su zo su tabbatar mana. Wanda har a ƙarshe gashi nan dai fa huwa basharun min bani adam, cewa mutum ne daga ɗan adam kaza, kamar yadda na faɗa cewa su salafa a gunsu annabi irinsu ne. Sannan na gaba batun haske, cewa ma'aiki alayhi salatu wassalamu haske ne daga cikin hasken Allah subhanahu wata'ala. To sai mu tambayi waɗanda sahabbai da kuma waɗanda suka san waye annabi su gaya mana cewar wai shin annabi hasken ne daga gaske ko ba haske ba ne? Mu tafi ruwayar Usmani ibn Abil As wacce Shami ya kawo, yana faɗa yana cewa Usman ibn Abil As yake cewa haddathatni ummi, sahabin annabi ne, ya ce mahaifiyata ta bani labari annaha shahidat wiladata Aminatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cewa mahaifiyarsa ta bashi labari cewa ta je lokacin da Sayyida Amina ta haifi annabi, lokacin haihuwar manzon Allah, to mahaifiyarsa ta je wannan guri, tace da wannan dare, qalat, sai tace fama shay'u anzuru ilaihi min albayti illa Nura. Tace duk gidan babu wani abu da nake kallon sa face sai dai in kanshi kawai ya zama haske. Fama shay'u anzuru ilaihi min albayti illa Nura, komai nake gani kawai haske nake gani. Saboda me? Badrul budur ya zo, aslul anwar ya zo, shine asalin dukkanin haske. To dan haka dan rufe ƙofar, saboda dan haka tunda ya zamto cewa Annabi sallama shine asalin dukkanin haske, tace to duk inda na duba a gidan ba komai nake gani ba, haske nake gani saboda hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kaga kenan wannan ya nuna Annabi haske ne. Sai ta ce wa inni la anzuru ila nujumu tadnu, tace kuma ina duba taurari tana kusantowa, ita taurarin tana kusantowa, hatta inni la aqulu yaqa'anna alayya, tace har sai da nace waɗannan taurarin yanda Allah ya kasa da su za su faɗo kanmu. Falamma wa ba'atu, tace yayin lokacin da Sayyida Amina ta haifi Annabi, kharaja haminu min hanuru, sai wani haske ya fita daga Sayyida Amina, aba alahu dar, wanda wannan hasken na manzo Allah sai da ya haskake dukkanin wannan gidan da aka haifi Sayyidina Rasulullahi. To kaga kenan Annabi haske ne, tunda shi haihuwar sama da aka yi da hasken ya zo. To me damuwarka idan an ce Annabi haske ne? Ga waɗanda a gabansu su ne suka je suka halarci haihuwar Sayyida Amina wa manzan Allah, ga abin da suke fara. Sayyida Shafa'u, babar Abdurrahman ibn Auf, ita ma abin da ta faɗa kenan, tace tafin hannunka ba za ka iya gani ba lokacin da aka haifi Annabi Muhammad saboda tsabar haske. Kuma malaman sira su suka tabbatar da haka. Daga ciki su Zahabi sun tabbatar da wannan magana, ya maimaita ta cikin Siyaru, ya maimaita ta cikin Tarikul Islam. Da yawa daga cikin malaman sira sun ruwaita. Ba wani malamin sira sai Ibnu Ishaqa, sai Ibnu Hisham da suka isa a duniya face sai sun ruwaito cewar, sai sun rubuta cewar Annabi haske ne, kuma da hasken sa ya zo duniya. To gashi wacce a gabanta ta je tarfar haihuwar manzon Allah, ga abin da take faɗa cewa gidan da aka haifi Annabi sai da ya haske tun da aka haifi manzon.